Watan da tahajjudi da maulidi abu ɗaya ne 100%. Wannan kawai shine wurin da nake so in gangara in isa. Da tahajjudi da maulidi, duk hujjan da za a kafa matahajjudi, to wallahi in riga maulidi ya sa wannan rigan daram zai zauna masa. Duk wata hujja da zaka kawo ka kafa ka kare tahajjudi, to wannan hujjan mai maulidi ya huta, ka kare mashi kayansa da wannan hujjar. Wannan shine kawai maganar. Amma ni ban ce wai tahajjud ba kyau ba, a'a, ya zan ce tahajjud ba kyau? Ban ce tahajjud ba kyau ba, amma tahajjud yana da kyau, yana da kyau. Amma manzan Allah bai yi ba, sahabban manzan Allah ba su yi ba. In suka yi ɗaya shine tarawihi, to shikenan, shine sallan da suke yi. Kuma jiya na yi bayanin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Shi sai na Rasulullah in ya fara tun farkon dare sai gari, sai alfijir ya keto, sai dai yakan zauna ya huta in a Ramadana. In ba cikin Ramadana ba ne kuma yakan ɗan yi kwanta irin inna ma tanamu ainaya wala yanamu qalbi ɗin nan. Amma cikin Ramadana ba ma ya kwanciya, sai dai ya zauna bayan yayi raka'a huɗu, watan yayi awa 3 da wani abu yana sallah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zauna ya dan huta sai.
Tahajjud a masallaci bid'a ne. Wannan bid'a ne, ƙirƙiransa aka yi daga baya baya, ba wani malami magabaci wanda ya yi wannan. Kamanta sallar tahajjudi da sallar farilla ya yi kiyasi batili kenan, wanda yake sam ba za musulunci ba zai karɓe shi. Tahajjud tun da ake a tarihin addinin musulunci, ai ba zai iya kawo a ina ne aka yi tahajjud ɗin ba in ba a gida ba. A wani masallaci aka taɓa yin tahajjud? Wannan Saudiya ai an je an same su da suke tahajjud ɗin a masallacin harami da na Madina ɗin. An ce me yasa suke yi su tunda ba hujja? Suka ce eh, su suna tausayawa baƙi ne wanda suka zo daga nesa suka kashe kuɗinsu da yawa, sun zo su samu ana zaune haka ba za su yi wani ibada ba, gwamma a sa su su yi ibada. Shi yasa ake yi a can. Amma su ma kansu ba wani hujja ba ne, maslaha ne kawai. Amma hujja dai ta magabata babu ita na tahajjud a masallaci, sai dai a gida. To amma in ya ɗauka ya sa shi akan yana daidai da azahar da la'asar da asubahi, to wannan kiyasi kuma ba wanda zai karɓe shi a duniya. Kiyasi ne wanda yake ba daidai ba. Farilla da abin da yake meye matsayin tahajjud ɗin? Kaga dai bai isa ya ce tahajjud a masallaci da tahajjud a gida shine ya kamata a bambanta. Tahajjud a gida ba a gayyaci kowa ba, da kai da iyalanka ne. Tahajjud a masallaci bid'a ne. Wannan bid'a ne, ƙirƙiransa aka yi daga baya baya, ba wani malami magabaci wanda ya yi wannan. To shi in shi ne yake haɗawa da farilla ya yi kuskure babba. Shi kuma wancan na tahajjud a gida duk yanda za ka karkare sai dai ka bar shi, ba farilla ba ne. Kuma sannan ba sunna ba ce ma wanda take an sa ta dole, sunna mu'akkada ba sunna mu'akkada ba ce. Sunna ne dai cikin watan Ramadan bayan an yi tarawihi a je a yi tahajjud a gida. Amma babu wani magabaci ko wani rubutun cewa a zo a tara mata da maza a buɗe lasfika. Wa kake gayawa? Wa kake gayawa? Wa kake sanarwa kana kira a tahajjud? Wa kake gayawa? Wannan duka riya ne ai. To riya kuma cin aiki take yi. Saboda haka shi yana faɗi in rubutu ne kaga ba za ka hana shi ba. Sannan in a wajen wa'azi ne duk wanda suke kewaye da shi ba za su iya masa musu ba. Amma ya zo cikin mu mana ya faɗa. Idan ya zo cikin mu ai za mu ba shi amsa, kuma za mu tambaye shi tambayar da ba zai iya ba da amsa ba. Yawwa. To saboda haka wanda ya ɓata ya ɓata akan hujja, wanda ya gane ya gane akan hujja. Tahajjud kam babu inda za ka samo masa gurbi a masallaci tare da jam'i. Amma tarawihi an yi, Sayyidina Umar ma ya tabbatar, har ya ce madalla da bidi'an nan da kuka kawo.
Da wanda yi sallar asuba ya kwana yana bacci, ana cewa a salatu ya firgigite je ya alwala, ya yi raka'atul fajr, ya zo masallaci aka yi sallar asuba da shi, ya fi ka lada a wajen Allah, ya fi ka alheri. In ya mutu aljanna zai shiga, kai in ka mutu wuta zaka shiga. Da kai shi kai ka a dubun ta tahajjudi, saboda baka yi sallar da Allah ya ce kai ba. Tahajjudin fa ba wanda ya ce ayi.
Duk mu muka sa kanmu. Manzo Allah bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba. Duk wanda ya ce maka ya taɓa yi kuma ya zo ya gaya mana inda ya yi. Da azumi fa, da Ramadanu, ai shi kullum yake tahajjudin sa. Eh, ba da Ramadani yake ba, ba wani tahajjudi da yake da Ramadanu. Mu muka kagawa kanmu. Shine mai Professor Maulana Professor Makari yake cewa da maulidi da tahajjudi, in dai zaka soke maulidi to tahajjudi ma a soke shi. In dai hujjar mu maulidi annabi bai ba, hujjar masu hana maulidi annabi bai ba, to tahajjudi ma annabi bai ba. Kuma na san dai zaman da ake a wajen maulidi taruwa ake yi don a faɗi manzon Allah da girmansa. Ko? To menene ba daidai ba? Shi kuma tahajjudi shi ma in dai kwalliye kwalliye ne da zuwa a taru, shi ma dai tahajjudin zuwa ake a taru. A je a fiƙe murya ma a riƙa malam wani ya fi wannan daɗin murya, wani ya fi wani iya karatu, wani akwai iya karatu, wallahi saboda wani muke zuwa, ai muna so malam wani ne ya karɓa, yauwa wani ne ya karɓa, haka ba za ka ji ana yi ba, ya karɓa, mutumin ne ya karɓa, mutumin ne ya karɓa. Shi kuma fa akwai yan kunne fa, yan kunnensa za su ya ce fa in kana karatun nan fa kaka ga yadda mata suke shauki, in kai karatun nan kaka ga yadda mutane, sai ka wani shi ko yana da sole muryarsa, yana mai da shi wani sele. To ina Allah anan? Ba cewa muka yi baka a tahajjudi ba, a kai, amma kar ka matsawa kanka, kar ka matsawa kanka, kar ka matsawa kanka. Ayi bin Allah ne, yana da kyau, amma ka yi dan Allah. Saboda haka a zage dantse, tarawihi kar a batta, ai ta yi. Sannan lalaci kuma dan Allah a yaƙi da lalaci. Ka san shaidan mugu ne. Akwai wani abu da na faɗa ɗazu da safe, duka sai manya suka ce wallahi haka ne. Sai lokacin yayi sai ka ji jikinka ya mutu, an ci abinci an ɗan ƙoshi, sai ka ce da an yi kiran sallah ce kai ka ga Alhaji Ali tun yanzu yayi kira, sai ka ji wata la'asar ta kama ka. To la'asar ɗin shaidan ce. Idan ka yaƙe shi ka yunƙuro kafin a idar da sallah sai ka nemi gajiya ka rasa. Ashe dama ta mugun ce, mugun ne yasa dan ka zo gaida Allah. Saboda haka ana ƙoƙari a to masallaci ayi tarawihin nan. Allah ka karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Amma a kula da kyau, a kula da kyau. Za mu yi ta faɗa har lokacin hatama, a kula da kyau. Kada ka yadda tahajjudi ta hana ka sallar asuba. Kar ka yadda. In dai ka san ba za ka iya tashi da asuba ba, ka haƙura da tahajjudin nan, ka zo kai sallar asuban ka tafi maka alkhairi. Allah ya karɓa mana.
Akwai malumman da suke sai har yau annabi bai taba tahajjud ba. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nafulan shi cikin azumi daidai yake da wanda yake yin kamin azumi. Sannan na biyu, wanda annabi ke yin nan, malumma sun ce tarawihi ne, wasu suka ce tahajjud ne, amma ba wanda sai ce wai yana yin tarawih yayi tahajjud. Ba taba samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wani nafula ya kare, ya je ya yi bacci, ya kuma tashi ya sake yin wani, ba taba yi ba cikin dare ɗaya, ba taba yi ba. Duk wanda ya yi tarawih ya yi tahajjud. Duk wanda ya yi tarawih, in an dace wannan dare, daren Lailatul Qadr ne, abin da mai tahajjud zai samu shi ma ya samu. Abinda mai tahajjud zai samu, inda ya kai tarawih, duk abinda mai tahajjud zai samu ka samu. Sannan kuma Lailatul Qadr da aka ce yana saukowa, karin ce aka ce yana saukowa don Allah ne ya faɗi. Wani lokaci yake?